جاء فيه محمد فتم لنا البشرى وعم نواله. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan uwa masu daraja, iyayenmu, malamanmu, shehananmu, jagororinmu, kamar masu unguwanninmu, muna tare da babban mai anguwa na wannan unguwa, a gwani wadda ya buɗe mana wannan taro da addu'a, ga Modibo Haruna mai turare, ga Mala Yauta, sannan ga Shehu Nasiru ɗan Shehu Nuhu Abdulwahab, da Shehu Nafi'u Halifa na Shehu Muhammad Awwal mai guduma, da kuma Shehu Naziru Halifa na Shehu Bashiru Jebbo, da sauran manya-manyan bayin Allah waɗanda wasu da dama ban san sunayensu ba, ba zai yiwu a kira kowa da kowa ba, sai dai muna ladabi ga matakan gaisuwa duka. Kowa muna gaishe shi da irin matsayinsa da ɗaukakarsa, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu. Ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara yi ma Allah godiya, domin shi ce idan kuka gode zan ƙara muku. To alhamdulillahi, muna gode wa Allah da baki, da gaɓoɓi, da ruhi, da komai da komai, domin ya ƙara mana. Duk lokacin da Allah ya azurta ka da halartar irin waɗannan tarurruka, to Allah ya azurta ka da alkhairi wadda yake mai yawa. Allah ya saka wa Modibo Haruna da alkhairi, ya ainihin tunatar da mu dangane da janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ya ce mu dinga yin ladabi ga janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk sadda muka taru domin sa, to muna tare da shi kuma yana cikinmu. Yanzu ko gwamna ne yake nan gurin ko shugaban ƙasa, za ka ga ladabin waɗanda suke kusa da shi daban ne. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam muna tare da shi, muna tare da mala'iku, muna tare da kuma aljanu. Su ma gabaki ɗayansu masoya ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka hatta kiran suna mu yi ladabi ga ainihin wannan babban manzo, sai mu samu natija wato na irin wayannan tarurruka. A Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana cewa cikin Alƙur'ani, idan ana karanta Alƙur'ani a saurara, a yi shiru, haƙiƙa za a samu idan ana karanta Alƙur'ani mai girma a saurara a kuma yi shiru. To haka kuma ɓangaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu ƙaddara a zukatanmu ga mu gashi kamar yadda ya ce yana tare da wadda yake son sa, to nan kuma duka masoyansa ne. Da haka kada mu ɗaga muryoyinmu, saboda ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa duk wanda ya ɗaga murya akan muryar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, Allah zai ɓata aikinsa ga baki ɗaya. To da haka yanzu ma haka ne. Wa'alamu anna fikum rasulallah, wa'alamu anna fikum rasulallah, wa'alamu anna fikum rasulallah. To me yasa muke surutu? Me yasa muke surutu? Mu saurara mu samu ladan wannan taro da muke yi, mu yi ladabi da biyayya. Wannan rana mai tarin alkhairi da albarka da Modibo Haruna ya mana magana a kanta ita ce ranar Juma'a. Wannan rana ta Juma'a, koyaushe salati yana da amfani, amma babu kamar a ce ranar Juma'a, babu kamar a ce kuma watan da aka haifi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kana yi wa Annabi salati ɗaya sai Allah ya ma 10, kana masa 10 ya maka 100, kana masa 100 ya maka 1000, kana masa 1000, kafaɗa da kafaɗa za ku shiga Aljanna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ‘yan uwana almajirai waɗanda suke jan azkarai amma ba su da abun sadaka? Wani ya ja wani laƙani, za a yanka rago ko tinkiya, kuma bai da iko. To albishirinmu, idan baka laƙani kuma aka ce sai an yanka rago ko sai an yanka tinkiya, kai kuma baka da kuɗin sayan rago ko tinkiya, to idan Allah ya nuna maka irin wannan rana ta Juma'a, sai ka je ka masallaci ƙarfe 10. Ƙarfe 10 nan idan ka je ka wajen malamin falaki, malaman hisabi, za su ce maka mushtari ne, sa'adul akbar ne. Daga wannan lokacin za ka shiga masallaci kana taiwa Annabi salati har a yi sallan Juma'a a fito, to Allah zai baka lada kamar kayi wannan babban yankan. Domin ya tabbata a hadisi akwai lokuta na Juma'a ɗin, wadda ya zo a farkon lokaci Allah zai ba shi lada kamar ya yi sadaka da jiki, mana kamar raƙumi ko saniya ko rago. Wanda kuma ya zo a lokaci na biyu za a ba shi lada kamar ya yi sadaka da zakara ko kaza. Wadda kuma ya zo a lokaci na ƙarshe har liman ya fara huɗuba, to za a ba shi lada kamar ƙwai. Wadda kuma an idar da huɗuba ma za a fara sallah, to wannan falalar gaba ɗaya shi bai same ta ba. Da haka duk wadda aka ba shi wani laƙani aka ce masa za a yanka dabba, to yi ko na?
Su matsa a wurin ne, su matsa a wurin ne, tarewa ake yi.
Ko akwai wasu suna tare abun ne? Ina ga wasu suna zuwa gurin, in suka tsaya to sai abun ya daina yi. He zama eriyan wannan wajen an kiyaye, sai mai lura da abun ne zai tsaya a wannan gurin. Mutane sun fahimci cewa yana yankewa ne a yayin da mutane suka shiga tsakanin maganar da wannan abin da ake yi din. Sai zama mutane kuma masu sauraro su ma yana disturbing ɗinsu, ba sa fahimta. Kai ma mai yi, kai ma ka ruɗe gaba ɗaya. Mu riƙe wannan da kyau. Mu je mu ja duk azkarin da aka ce mu ja ranar Juma'a, kuma mu je masallaci da sassafe. Ma'ana da sassafe tun ƙarfe 10 mu yi alwala, mu yi wanka, mu sa turare, mu je mu yi ta salatin Annabi. Kana yi Allah na yi, kana yi Allah na yi. Huwa allazi yusalli alaikum wa malaikatuhu liyukhrijakum minaz zulumati ilan nur. Mu ji wannan falala da baiwa da ainihin Allah ya mana saboda yi wa ainihin Annabi salati, sallallahu alaika wa alika wa sallam. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, game da bayanin da dai Modibbo Haruna ya yi a kansa nake ta bi, ya ce wadda ya gayyace wannan maulidi, Malam Nura, yau ya zama nurun ala nurin, yahdillahu li nurihi man yasha. Ga zikiri ga aure. La ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausaya wa matashin da Allah ya ɗau rayuwansa bai yi aure ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tausaya budurwa wadda Allah ya ɗau rayuwanta ba ta samu ta yi aure ba. Auren nan ba ƙaramin alkhairi ba ne, shine cikan ɗan adam. Duk yadda kake, idan ba ka yi aure ba, to rabi ne kake. A yayin da ka balaga, za a buɗe arzikinka rabi, amma ɗaya rabin nan ba za a cika shi ba sai da ka yi mata, to sai a cika maka wannan. Sannan nitsuwarka ba za ka samu cikakkiyar nitsuwa ba sai har in kana da iyali. Kai, hatta a masallaci ba za a ɗauke ka ratibin liman ba sai kana da mata. Za ka ɗan ja mutane sama-sama, amma ratibi sai in kana da mata. Sai in kana da mata. To mu dage mu yi aure. Sannan kuma zakiru ne. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta tambayi shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa mu kan mata ba mu da wani ‘yanci ne a wannan addini? Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mata kuna da shi. Ba a jima ba sai ga mala'ika Jibril ya sauko da aya wacce take magana da wasu matsayi ɗai-ɗai-ɗai har guda 10. In an ambaci namiji sai a ambaci mace, amma daga ƙarshe zakirun shi ake so a zama. Sai Allah ya ce me? Innal muslimina Wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Me ake muradi mu zama zakirai? Idan muka zama zakirai masu ambatan Allah, to sai Allah ya mana komai. Menene mafificin zikiri? Shine la ilaha illallah. Menene mafificin zikiri? Shine la ilaha illallah. To mun zo gidansa yau, a gidan zikiri muke, muna gidan 'yan la'ila. Wallahi wanda ya gabatar ɗin nan da gaske yake faɗa. In suka fara wannan zikiri sai in ji bana nan, in rasa ina nake, a sama nake, a ƙasa nake, a duniya nake, a lahira nake, bana gane inda nake. Abun da yake tuna mini a zamanin baban gida, muna can unguwar, wato gabar da gidan sarki, akwai Durumin Iya, akwai Yakasai. Muna can Yakasai, da asuba za mu tafi gidan Shehu Aliyu Harazimi. Akwai gidan sama da an yi sallar asuba ya zo ya zauna a kewaye shi ana wannan zikiri na Harazimiya. Shekara ya fi 30, ya fi shekara 30 ana wannan zikiri na Harazimiya. Da sun faɗa sai in ga gashi nan yana zaune ana zabga wannan zikiri. Cikin falala da Allah ya wannan bawan Allah Shehu Aliyu Harazimi da ya narke a cikin Allah. Wasu ba sun tare wannan abun, ku ce musu su zauna, akwai matsala in suka shigo su zauna ko su bar eriyan wajen. Idan wani damuwa ya dame ka kana so ka samu nutsuwa, wani tashi hankali ya same ka kana so ka samu nutsuwa, kar ka yadda abokinka ya ɗau ƙwaya ya baka. Akwai abin da ya fi ƙwaya. Idan ka sha ƙwaya in ta gama amfaninta sai damuwa ya dawo. Alƙur'ani yana ce mana alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. A muminai kam suna samun nutsuwa da ambatan Allah ne, suna zikiri, suna la ilaha illallah. Ana fahimta? Sai Allah ya ce ku ji ku saurara, da ambatan Allah ne ake samun nutsuwa a zukata. In kana so ka samu cikakkiyar nutsuwa, baka samu cefanen rana ba, ba a samu na dare ba, hankali ya tashi, ka zo ka wuce gidan ma baka sani ba, ana malam ya yi anguwa ne za je, ah, ashe ya dawo gida ya wuce gidan, saboda ba samu abun da za a kai gidan ba. To kama zikiri, da ka kama zikiri Allah zai baka abun da za ka ci. Sannan yawan ambatan Allah da kake yi shine Allah zai sa ya ambace ka, ya sa mala'iku su ambace ka. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfuruni. Ku ambace ni ambace ku. In ka yi ambace shi a cikin zuciyarka, shikenan shi ma sai ambace ka haka. In ka buɗe baki yadda suke zikirin nan, kamar maƙogoronsu zai fashi, suna zikiri kamar maƙogoro zai fashi. To haka su ma Allah zai dinga ambatansu, haka Allah zai dinga ambatansu. Sannan wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk wadda ta zama ita ce ƙarshen maganansa a duniya, to ya shiga aljanna. Man kana akhiri kalamihi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam da aljanna. Duk wanda ƙarshen maganansa ta zama la ilaha illallah ce, to ya shiga aljanna sunansa. Idan kana so ka cika da wannan kalma, maza ka je ka karɓi ɗariƙa ta Tijjaniya. Ka zo ka kama lazimin safe, lazimin yamma, wazifa, zikirin juma'a, to sai ta narke ka narke Abun da ka fi yawan ambato shine idan rashin lafiya ya same ka, sai ka ji shi kake yawan faɗa. Idan mutuwa ta same ka, shi za ka ambata, saboda shine ya zama ɗanye a harcenka. Idan waƙe-waƙe kake yi, idan wasu abubuwa kake yi, to idan mutuwa ta zo maka, shi za ka dinga ambatawa. Mota ce ta yi accident, sai aka zo kan wayanda suka yi accident ɗin, sai ana ta ƙoƙarin laƙana musu. Kuma in ka zo laƙana wa mara lafiya wadda yake kan gado ko wadda ya yi accident, ba ce masa za ka yi ka ce la ilaha illallah ba, a'a, kawai za ka dinga cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ba ce masa za ka yi ka ce la ilaha illallah ba, a'a, kana faɗa shi kuma sai cafka, dama ya saba da wannan zikiri. Kawai sai saura suka kakkama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wani kun sa abin da yake ta faɗa? A Kano yake, amma Allah bai azurta shi da zuwa gidan Harazimiya ba. Kawai da aka ce masa la ilaha illallah, sai ce Gwale asibiti ƙofar mata, Mandawari, Gwale asibiti ƙofar mata, Mandawari, Gwale asibiti ƙofar mata, ya dinga faɗa har ya mutu. Waɗanda suka tafi gidan Shehu Aliyu Harazimi kuma suka kama la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadun kawai sai suka tafi aljanna. Sai suka tafi aljanna saboda me? Yawan ambaton Allahn da suke yi ya narke, sun zama shi ya zama su, ba sa ganin kansu, ba sa ji komai, sun tafi cikin Allah. To shikenan, komai ya same ka sai ka ji ka ambaci Allah. Ba za mu tsawaita ba, kamar yadda Malam Modibo Haruna ya faɗa, akwai maulidai da yawa, amma saboda soyayya da ƙauna ka ce da nan za mu fara. Ga kuma manya-manyan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ma sun halarto, sun zo, su ne ƙungiyar wa jam'u Rasulullah la ya tasha'asu, sun halarci wannan guri, su ma za su shayar da mu manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. To wayannan matasa abun sha'awa ne, wayannan matasa abun ƙauna ne, wayannan matasa sun yi nasarar rayuwa, sun yi nasarar rayuwa. Kowa ya zo ya koyi da su, kowa ya zo ya koyi da su. Wannan taro yadda aka fara shi lafiya, Allah ya sa a gama shi lafiya. Baƙinmu da suka zo daga nesa da kusa, kowa Allah ya mai da shi gida lafiya. Duk wanda yake so bukatunsa su biya duniya da lahira, shine zan ba mu wannan laƙani, kuma ka gwada shi, komai girman buƙatar. Zikiri ne na Annabi Yunus alayhi salam da ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To in ka haɗu da wata damuwa kake so Allah ya solba maka ita, to ka yi alwala da dare bayan 12, 12 ta gota, sai ka ce yadda babban shehin malamin nan Shehu Sani yana kallon gabar daidai, to sai ka dinga cewa la ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 730. Kafin ka yi kwana 7, kai, zaka ga abin da Allah zai yi, zaka ga ɗaukakar da baka taɓa samun irin ta ba. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 730 da alwala bayan 12, kai sati kana yi don Allah akan wani damuwa da ya dame ka. Kana so ka je umra, kana so ka je hajji, kana son gida, kana son mata. Malam Nura, muna ma murna. Ka fita wani aji, ka shiga babban aji. Duk motsin ka lada ne. Duk motsin ka lada ne, inda duka ɗan kwankwasa sai a sake maka al'amura. Amma ba ka da mata, ka yi ta bugawa, ka yi ta bugawa, ina. ‘Yan mata a tashi a yi aure, samari a tashi a yi aure. Albishirinmu kafin na aji abu magana. Malam Nura, idan ka dawo gida kai fara'an nan da ka saba, ka buɗe haƙoranka, sai matarka ita ma ta buɗe haƙoranta, to Allah zai gina mala'ika a cikin wannan murmushi da dariya, yana nema muku gafara har a tada alƙiyama. Idan Mu'amalar aure ta haɗa ka da iyalinka, wadda ba shi da aure sai ya yi ibadan wata 12 tukun ne samu ladan wannan ranar lokaci ɗaya. Da Allah, ina wanda ba su da aure? Annabi ya ce miskinun, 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 sai da ya faɗa sau uku. Ya ce miskini ne, miskini ne, miskini ne wanda bai da mata. Haka wadda ba ta da miji, a daure da Allah ya aure, a daure ya aure. In ɗanyen jini yayi yawa a jikinka ya kawo kaci, wallahi haukacewa yake yi. Mace ta haukace, namiji ya haukace, sai ya je asibiti a rasa me yake damun sa, ce wallahi bai da mata. To in baka so ka haukace, maza ka yi aure. Abinda muke so mu faɗa da yawa, amma ga manya-manyan malamai da manya-manyan shehanai, da fata abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Za mu yi addu'a ba da tashi ba, ta dai tawassuli da wannan al'umma da muka taru a nan. Duk inda aka samu mutum 40, to za a samu wani waliyin Allah, ba zai ɗaga hannunsa Allah ya saukar da hannun ba biya wannan buƙatar ba. Da haka da wannan ne za mu yi wannan addu'a. Allah ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Iyayenmu daga Annabi Adam zuwa yau, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke raye da mu da su, Allah ya kyautata ƙarshenmu. Allah ya maimaita mana wannan maulidi, a yi ta yinsa, a yi ta yinsa, a yi ta yinsa da wannan gida da sauran wuraren da ake, inda ba a yi ma Allah ya sa a yi shi. Allah sa mu gama lafiya. Marasa lafiyanmu na gida da na asibiti da masu yawo da shi duka, Allah ya ɗauke musu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda za mu ci, mu yi sutura, mu yi sadaka, mu yi kyauta, Allah ka hore mana albarkan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗanda suke da manya-manyan bukatu kaman aure, shi ma yana ciki, Allah ya aurar da su. ‘Yan matanmu Allah ya aurar da su, zawarawanmu Allah ya aurar da su, samarinmu Allah ya aurar da su, masu bukatan ƙari Allah ya aurar da su. Duk wanda yake da ɗaya Allah ya bashi biyu, wanda yake da biyu Allah ya bashi uku, wanda yake da uku Allah ya bashi huɗu, wanda yake da kuɗi kuma ya ƙara da ƙwarƙwara. Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya ce in baka san inda ake samu ba, mu mun san inda ake samun ƙwarƙwara. Su ne bayi, bayi kuma Bature ne ya hana ba Allah ba. Da haka su sun san inda ake samu. Da haka a yi ta aure, a yi ta haifuwa. Akwai lokacin da aure zai zama na taimako irin wannan zamani. Shekara 30 da suka wuce aka ce da kowa zai yi mata huɗu sai wasu sun rage ba su da miji. Lokacin ba a yi Boko Haram ba, babu kidnappers, babu irin wannan hatsarin mota da ake ta yi, ake ta yi din. To yanzu aure ya zama na taimako, kowa ya tashi ya taimaka, ya samu sadaki maza a ɗauko mata. Allah ya sare mana, Allah ya fattaha mana, Allah sa mu gama lafiya. ‘Ya'yanmu Allah ya shiryar da su da mu baki ɗaya. Allah sa mu gama lafiya, Allah ya ƙara mana soyayya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowa ya niyya a zuciyarsa, albarkan bayin Allah da muke tare da su a nan, ba mu san su ba, amma Allah ya san su. Da sun so abu sai Allah ya musu. Shehu Aliyu Harazimi, motar makaranta ne ta ɓaci ta yara. Kawai a zuciyansa ya tuna cewa ina za mu samu mota, sai ga jeep ta wajen miliyan 10. A zuciyansa kawai ya raya, bai ma ce Allah ba ni ba. To akwai bayin Allah nan wanda ba mu san irin matsayinsu a wurin Allah ba. Kowa ya buɗe hannunsa ya faɗi babbar damuwan da take damunsa a rayuwa, Allah ya yaye masa ita, kada ya mutu da wannan baƙin cikin. Duk wanda yake da wata damuwa da ta dame shi, Allah ya yaye masa, kada ya mutu da wannan damuwar. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا فاغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة بها كل الكروب تفرج. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.